Ni ba shiga Kannywood na yi ba, kafa Kannywood muka yi. Akwai bambanci tsakanin wanda ya ga ana yi a talabijin ya yi sha'awa ya shiga, da bambanci da wanda mu kuma muka kafa wannan sana'a shekaru masu yawa. Wadda ta shigo na san ta gina masallaci a unguwarsu. Akwai wadda ta shigo ta taimaki iyayenta. Akwai kuma wadda ta shigo ta fanɗare. To, sunana Ibrahim Muhammad Mandawari. Yanzu ni ne mai unguwar Mandawari. Kuma babbar sana'ar dai da aka fi sani na da ita ita ce samarwa da fina-finan Hausa a wannan yanki namu na Arewa. Ina da kamfanoni guda biyu, Mandawari Enterprises Nigeria Limited da kuma Imzad Media, wanda shi kai tsaye muna gudanar da abubuwan da suka shafi harkokin sadarwa ne. Ina da waɗansu kamar shafuka ko channels na Bakanwa Rediyo da Talabijin, sannan kuma ina da ainihin wani shafin da ake kira Mashaƙata. Shi wannan shine ya jima ana yi, ya haura shekara 20. To ba abin da bata jawo ba na alkhairi. Sai dai ace Alhamdulillah. Abin duk da ake samu a kowace irin sana'a wadda ta shafi rayuwa da ni'imomin Ubangiji, babu abin da wannan sana'a ba ta samar ba. Ta samar da rufin asiri kuma har yanzu a cikinsa ake. Ina ganin kaɗan daga cikin abin da zan ce ke nan muhimmi shine an sami soyayyar mutane, wanda tana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma albarkar jama'ar tana haifar da abubuwa na alheri daban daban. To ni ba irin wannan sarautar ba ne. Tawa ta gado ce wanda babana ya yi, yayana ya yi, ɗan'uwana ya yi. Sarautar gidanmu ce anyway. Kuma Sarkin Kano Sukutum shi ya naɗa ni mai unguwar Mandawari. Ba irin wannan sarautun ba ne gaskiya. Ni ba shiga Kannywood na yi ba, kafa Kannywood muka yi. Akwai bambanci tsakanin wanda ya ga ana yi a talabijin ya yi sha'awa ya shiga, da bambanci da wanda mu kuma muka kafa wannan sana'a shekaru masu yawa. Mun fara da stage, wato wasan kwaikwayo na daɓe. Kuma wannan na gaya miki tun a primary school irin wajen 60s ɗin nan har zuwa 70s abin da ya sama muna yi. So a wancan lokaci wasan kwaikwayo ana koyarwa a makarantu, musamman lokacin da za a tafi long vacation, irin dogon hutun nan. Ba wani sabon abu ne. Sannan ana nuna majigi. Shi majigi shi kamar akan yi shi da daddare kuma amma ba fina-finai ake nuna na nishaɗi kawai ba. Fina-finai ne na ilmantarwa wanda ake ce educative programs. To wannan so tun wannan lokacin muka fara. Da muka zo abin da ya shafi talabijin kuma mun fara kafin Kannywood da wajen shekara ya kusa 10. Sannan kuma muka kafa Kannywood daga baya. A rayuwa kin san ba zai yiwu dama ka yi komai babu ƙalubale ba. Mun samu ƙalubale iri-iri na rayuwa, ƙalubale daga gida, ƙalubale daga al'ummar da suke ganin fina-finan, ƙalubale daga maƙota ko unguwa, ƙalubale daga gwamnati, ƙalubale daga wasu daga cikin malamai na addini. Babu irin ƙalubalen da ba a fuskanta ba. To amma wannan wani abu ne wanda yake kawai very usual. Ba abu ne sabon abu ba. Kana iya fuskantar ƙalubale a kowace irin sana'a. Indai wannan ƙalubalen kike magana, gaskiya duk an fuskance shi. Hanyoyin da ake shirya fim ɗin sun sha bamban. Akwai in kika ɗauki hanya ta na'urorin da ake amfani da su. Yanzu wannan kyamarar da kike ɗaukan na da ita, in kin kwatanta da shekara 20 baya, kwata-kwata ba ita ba ce. Akwai jibga-jibgan kyamarori masu nauyi da ake kira U-matic, da su muka fara. Kafin mu fara ma akwai wanda ake kira Cine, Wanda ake nuna a gidajen sinima. Sannan daga U-matic ɗin akwai high band, aka dawo low band, daga nan aka dawo VHS cassette. Haka dai, haka dai aka dawo irin su digital tape ɗin nan da ake ce DV. To kin ga ta fuskar na'urori akwai bambanci, musamman kuma abin da ya shafi tace fina-finan. Na'urorin a very manual haka ana yin su, ana iya kiransu ci da ƙarfi. To duk wannan kin ga yanzu babu ta wannan kenan. Ana samar da scripts, rubutu wanda yake na yin fim ɗin. Kuma ana tsayawa a ɗau lokaci a yi dogon nazari kafin a rubuta. A yi bincike, a tabbatar da cewa abin da za a rubuta yana wato kamar na iya ce reflecting, yana alamta yadda al'umma wannan ƙasa tamu musamman Hausawa take. To yanzu saboda harkar neman kuɗi ta shigo, akan samu ɗan tasgaro wajen shi script ɗin baya, ba a tsefe shi kamar yadda ake tsefe shi yanzu. To wannan shine abin da yake akwai. Opinion ne kowa da irin nasa. Akwai wadda ta shigo ta samu miji. Akwai wadda ta shigo na san ta gina masallaci a unguwarsu. Akwai wadda ta shigo ta taimaki iyayenta. Akwai kuma wadda ta shigo ta fanɗare. Wannan a riƙa faɗaɗa tunani abu ne da ya shafi zamani, ya shafi al'umma baki ɗaya. Ba yadda za ka ce ga wani rukuni na jama'a tarin mutanen banza ne ko kuma tarin mutanen kirki ne. Sai ka samu wake da shinkafa. Babban abin sha'awa dai ya kasance nagarin su suka fi yawa. To wannan kuma wani abu ne wanda sai an yi census ko an yi inventory ko kuma cases. Kamar da na gaya miki, yanzu da zan mu fita waje nan kan titin nan, ki zo za ki wuce a mota, yana da Ibrahim Mandawari, ai ana ga wani mai fim, wani mai mutunci. Sai kika gani kawai ina ɓallar rake a kan titi a tsaye ina sha. Kin ga ba sabon Allah ba ne. Amma ke kanki sai kin ji, a'a, wannan Mandawari na ne ko da yake fitowa kaza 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 kaza. To wannan shine abun duk da wani yayi wanda ya zama ado. Kai in kai kana abu sai ya zama kamar abun surutu da shauransu. Yes. Idan kika yi magana akan wannan duk sana'a da kika shina, hatta journalism ɗin nan da kike yi yanzu, some 25 years back ko 30, ba a san mace ta aikin jarida ba. So ma'ana abin da nake so in ce, kafin Bahaushe ya karɓa sabon abu, dama sai an ci kwakwa da shi. Kafin a karɓi aikin soja da ɗan sanda a ƙasar nan, an yi fama da mutane. Nurses mata 'yan masu aikin koyon jinya, unguwar nurses and midwives, haka aka yi ta fama. Shi kansa karatun bokon haka aka yi ta fama. Akwai a lot of abubuwa da aka yi ta fama. To shi ma the same haka fim ɗin yake. Amma dai a yanzu dai in kika duba za ki ga cewa ɗan siyasa yana hulɗa da mai fim, malamin addini yana hulɗa da mai fim, attajiri, ɗan kasuwa, jami'in gwamnati, kowa. To kun ga wannan dole ka ce akwai ƙashin gwagwaya a cikin harkar fim. A riƙa wa juna adalci. Mai fim ya riƙa yin abin da zai wakilci al'umma Hausawa. In ka ga fim ka ce fim ɗin Hausa ne wannan. Kamar za ka kalli fim ɗin Indiya har yanzu duk da zamani da suka saka akwai Indiyanci a ciki. Haka Amerikawa, haka Canisawa, in ka shigo nan yankin Afirka mutanen Sudan da mutanen Masar da shauransu, in ka ga fim ɗinsu za ka ga to haka shi ma Bahaushe ya kamata ya zama. Su kuma masu kallo ya kamata idan an yi abin kirki su yaba. Shi ne zai ba da ƙwarin gwiwa. In an yi kuskure to kuma sa iya faɗa.